Wasiyar da ita ce wasiyar da nake makaina, nake mana baki ɗaya. Ita ce wasiyar da tafi komai alkhairi, domin ita ce wasiyar da Allah ya yi ma mutanen farko da mutanen ƙarshe. Allah ya ce, haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su littafi gabaninku da kuma gare ku kan ku ji tsoron Allah. Idan kuka kafirce, to abin da ke cikin sama da ƙasa na Allah ne, kuma Allah wadatacce ne, abin yabo ne. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, me ya fi komai shigar da mutane aljanna? Ya ce tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a. Wannan shine matattaran saƙon annabawa baki ɗaya. Domin ɗan adam Allah ya halicce shi don ya masa hisabi. Dalilin halitta kenan. Allah ya halicci sama da ƙasa da gaskiya kuma domin dukkan mutane a sakanta musu da abin da suka yi. Don haka Allah ya rataye haƙoƙi tare da ɗan adam. Haƙoƙin nan nau'i biyu ne: haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayin Allah. Da tsoron Allah mutum zai kiyaye haƙoƙin Allah, da kyakkyawar ɗabi'a mutum zai kiyaye haƙoƙin bayin Allah. Tsoron Allah shine ka zauna da Allah lafiya. Kiyaye haƙoƙin Allah ta hanyar tsoronsa shine ka ji tsoron tozarta haƙƙin da ya fi komai girma a cikin haƙoƙinsa, shine haƙƙin kaɗaita shi da bauta. Ka ji tsoron shirka, ka ji tsoron haɗa Allah da bauta a zahiri ko a ɓoye, babbar shirka ko ƙarama ko ɓoyayya ma wadda ba a ganinta. Ka ji tsoron shirka wanda ya haɗa ka haɗa Allah da wani a cikin abin da Allah ne kaɗai yake yi. Ka ɗauka wani yana da sanin abin da gobe za ta kawo maka, yana da sanin, yana da ikon baka sa'a, ko yana da ikon hana ka taɓewa. Ka ɗauka wani zai baka izza, ko wani zai baka mulki, ko wani zai ƙwace mulki daga hannunka ba Allah ba. Ka ji tsoron Allah a wannan. Don haka wanda duk ya ji tsoron Allah a wannan, ba shi ba 'yan dabo, ba shi ba masu sihiri, babu shi ba masu duba, masu bugun ƙasa, masu cewa sun san abin da za ka iya kawo maka sa'a. Domin qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san wanda duk ke cikin sama da ƙasa, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Sannan ka ji tsoron Allah a cikin abin da kake ma Allah. Allah kaɗai za ka roƙa, Allah kaɗai za ka ƙaunata, Allah kaɗai za ka fuskantar da zuciyarka da bauta. Tawakkalinka ga Allah kaɗai za ka yi, amincinka da Allah kaɗai za ka yi. Duk waɗannan ayyukan bauta ne, ka riƙe, ka kaɗaita Allah da su. Sannan ka ji tsoron kafirce ma Allah. Kafirce ma Allah ya da ilhadi akan sunayensa da sifofinsa, da kuma izgili da ayoyinsa da manzanninsa, da ƙaryata su, da kuma dukkan abin da zai kai ka ya zuwa ga butulce ma Allah ta hanyar ka kafirce ma bautarsa. Sannan ka ji tsoron fasikanci, fita daga cikin ɗa'ar Allah. Wannan shine zama da Allah lafiya. Wanda duk ya zauna da Allah lafiya, ya tsare Allah, to Allah ko zai tsare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ibn Abbas, ya gulam, inni uallimuka kalimat fahfazhum, ihfazillaha yahfazk, ihfazillaha tajidhu tujahak. Yace zan koya maka waɗansu kalmomi, ka kiyaye su. Ka kiyaye Allah, Allah sai ya kiyaye ka. Ka kiyaye Allah, za ka same shi kullum yana gabanka. Ka kiyaye Allah kana mai yaƙini cewa Allah zai kiyaye ka. Kar ka ce za ka jarraba Allah. Duk wanda ya jarraba Allah ba shi da yaƙini, ba shi da gaskiyar imani.
Wani daga cikin salihan bayi ya kasance yana yawan kyauta, yana yawan sadaka, amma kullum abin da ke hannunsa baya karewa. Sai wani ya zo ya tambaye shi, ya ce yaya kake yawan sadaka, kake yawan kyauta, amma kuma kullum abin da kake bayarwa baya karewa, sai samun mayewa kake? Sai ya ce to ai Allah ya ce duk wanda ya bayar Allah zai bashi, Allah zai mayar masa. Sai shi ma ya yi, sai ya ga talaucinsa sai karuwa yake, ba a mayar masa ba. Sai ya koma ya gaya masa, ya ce ka ce in na bayar Allah zai mayar mun kamar yadda kai ma yake mayar maka, kuma ga shi ga abin da na yi amma abin bai samu gare ni ba. Ya ce ni na yi ne da yaƙinin cewa Allah zai mayar mun, kai kuma ka yi ne don ka gwada Allah, don ka jaraba Allah. Kar ka gwada Allah, kar ka jaraba Allah, kai mu'amala da Allah da yaƙini cewa abin da ya faɗa a littafinsa da a harshen manzanninsa gaskiya ne. To in ka zauna lafiya da Allah, Allah zai sa ka ka zauna lafiya da kanka, Allah zai sa ka ka zauna lafiya da duk waɗanda suke tare da kai, kai Allah zai sa ka ka zauna lafiya da duniyar baki ɗaya da abin da ke cikinta, hatta abin da baka gani, hatta su corona za ka zauna lafiya da su, saboda alkawarin Allah ne. Sannan kyakkyawar ɗabi'a mafi ƙarancinta ka kame cuta ga barin bayin Allah, kar ka cuci mutane, kar ka cuci bayin Allah, musamman waɗanda Allah ya nassanta akan kiyaye haƙoƙi a gare su a cikin suratun Nisa, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba, har zuwa ƙarshe. Iyaye da ƴan uwa, ƴan uwa na dangi wanda alaƙarka da su ita ce alaƙar nasaba ko alaƙar surkunta, da maƙwabta. Maƙwabtan nan kashi uku ne. Maƙwabci mai haƙƙi uku shine maƙwabci da yake da zumunci kuma da yake da musulunci. Yana da haƙƙin maƙwabtaka, yana da haƙƙin musulunci, yana da haƙƙin zumunci. Da maƙwabci mai haƙƙi biyu, maƙwabci musulmi amma ba danginka ba, yana da haƙƙin musulunci, yana da haƙƙin maƙwabtaka. Da maƙwabci mai haƙƙi ɗaya shine maƙwabci wanda ba musulmi ba, yana da haƙƙin maƙwabtaka duk da yake ba shi da haƙƙin musulunci da haƙƙin dangantaka. Da wanda hanya ce ta haɗa ku da shi, mu'amala ce ta haɗa ku da shi. Da wanda yake guzurinsa ya yanke ɗan hanya. Da waɗanda suke mabukata da marayu. Duk waɗannan jinsin mutane kame cuta daga gare su shine aƙallan matakin kyakkyawar ɗabi'a. Kuma mafi ɗaukakar kyakkyawar ɗabi'a shine ka kyautata ma wanda shi bai kyautata maka ba, wanda ya mugusta maka ka kyautata masa. Shine abin da muka karanta a ayar ƙarshe, idfa billati hiya ahsan, ka ije mummuna da aka yi maka da abin da take ita ce mafi kyau, sai wanda yake tsakaninka da shi adawa ce sai ya zamanto wato majibinci mai soyayya, matuƙar soyayya gare ka. Waɗannan abubuwa ne waɗanda suke tabbatattu, kuma da shi annabawan Allah suka zo, Allah kuma ya cika su a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce an aiko ni ne kawai don in kyautata don wato na kyautata, na cika kyawawan ɗabi'u. Saboda haka shine matuƙa sallallahu alaihi wasallam wajen kyawawan ɗabi'u. Mi riƙo da ɗabi'unsa, mi riƙo da halayensa. Kada ka ji an ce ga shi annabi sallallahu alaihi wasallam ga yanda yake, ka ce wannan sai su annabi. Allah bai aiko annabi sallallahu alaihi wasallam dan kawai a ce wannan abin da yake sai annabi ba, ya aiko shi ne dan ai koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kuna da kyakkyawan ɗabi, kuna da kyakkyawan abun koyi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga duk wanda yake imani da duk wanda yake ƙaunar Allah da ranar lahira kuma yake ambaton Allah ambato mai yawa. Babu abin da ya fi nauyi ranar alkiyama akan mizani irin kyakkyawar ɗabi'a. Kuma kyakkyawar ɗabi'a alama ce ta gaskiyar mu'amalar mutum da Allah.
Domin idan addinin mutum miƙaƙƙe ne, to mu'amalarsa ma za ta zamanto kyakkyawa tare da bayin Allah. Ba an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wata baiwar Allah, dare duk sallah take, tana kwana sallah, rana kuma kullum cikin azumi take, amma makwabtanta suna kuka da ita saboda mummunar ɗabi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta za ta shiga. Aka ambata masa wata, ba a maganar yawan sallarta da yawan azuminta, amma dukkan makwabtanta suna yabawa da ihsanin da take musu da yada taimako da dukiya da take musu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yar aljanna ce. Saboda haka idan yawan sallarka da yawan azuminka ba ta sanya ka ka zamanto mai kyakkyawar ɗabi'a ba, mai cika alkawari, mai ije cuta, mai haƙuri, mai ƙasƙantar da kai, mai tawalu'u, mai rashin girman kai, mai rashin alfahari da fariya, in wannan yawan sallarka da yawan azuminka ba ta sanya ka ka zama haka ba, to kana cikin rigima tsakaninka da mahaliccinka. Ka koma ka bincike kanka. Wannan mizani ne, ma'auni ne da Allah ya bamu. To kamar yadda yake a ɗaiɗaiku, haka yake a cikin al'ummomi. Ɗaya daga cikin masu hikima daga cikin mawaƙan Larabawa na ƙarnin da ya wuce, Ahmad Shauƙi, yana cewa: "Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, fa in humu zahabat akhlaquhum zahabu." Al'ummomi da kake gani, kyawawan ɗabi'u su ne al'umma. Idan su al'umma kyawawan ɗabi'unsu suka rabu da su, to wannan al'umma ta ƙare. Saboda haka mu kiyaye abinda addinin Musulunci aka san shi. Mu wannan al'umma, an san 'yan wannan al'umma a tarihinmu kan cewa muna da riƙon alkawari, muna da riƙon alkawari, muna da gudun cin haramun, muna da gudun cuta, muna gudun yin alfahari da fariya da kama karya da rashin kara. Duk waɗannan kyawawan ɗabi'u su aka san wannan al'ummanmu da su, kuma da su ne wannan al'umma har Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu izza albarkacin ɗan wannan haske da muka ɗosana na kyawawan ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kiyayi barin waɗannan ɗabi'u. Yanzu muna gani mun zamanto rige-rige muke da waɗanda ba ruwansu da kyakkyawar ɗabi'a, ba ruwansu da ɗabi'a irin ta Musulunci. Domin me? Domin neman duniya. Rige-rige muke wajen karya alkawari, rige-rige muke wajen yin alfahari da fariya da fajirci. Mu kiyayi wannan, domin abin da zai tafiyar da izzanmu kenan, ya kawo mana ƙasƙanci a cikin al'ummarmu, a cikin rayuwarmu. My dear brothers and sisters, let us fear.